الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Ina ne za mu tashi wannan bayan? Babun alhalalu bayyinun wal haramu bayyinun wa bainahuma mushtabihatun. Wannan babe zai bayani akan bayanin cewa alhalalu bayyinun, halal a fili take, wal haramu bayyinun, ita ma haram a fili take, wa bainahuma, tsakaninsu, mushtabihatun, to akwai abubuwan da suke da rikici. Mushtabihatun, wani lokaci in ka duba sai ka ce wannan abin ai halal ne saboda kaza, kuma wani lokaci sai ka ce haram ne saboda kaza. Ma'ana dai ba a samu wata tabbatacciyar hujja da ta nuna halacci ko haramci ba. To wannan babe da za a shiga, Imam Bukhari zai faɗi abubuwa da yawa waɗanda suka shafi wannan layin. To kuma waɗannan ababe za su zamanto babu wanda zai nisance su sai mutumin da yake da tsantseni. حدثنا محمد بن المثنى حدثنا ابن أبي عدي عن ابن عون عن الشعبي قال: سمعت النعمان بن بشير رضي الله عنه يقول: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم. حا. وحدثنا علي بن عبد الله حدثنا ابن عيينة حدثنا أبو فروة عن الشعبي قال: سمعت النعمان بن بشير قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم. وحدثنا عبد الله بن محمد حدثنا ابن عيينة عن أبي فروة سمعت الشعبي سمعت النعمان بن بشير رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم. حا. حدثنا محمد بن كثير أخبرنا سفيان عن أبي فروة عن الشعبي عن النعمان بن بشير رضي الله عنه قال. To kaga wa'annan duka, ala Abdulkadir, wa'annan duka da ya sa wannan abin, to yana nuna irin sa ne, irin sa ne, irin sa ne. To maimakon ya ce sai ya zo da kowane, to sai ya babbaka wannan, saboda shi hadisi wato idan hanyoyin samunsa suka yawaita, to yana baiwa hadisi quality, ma'ana yana ba shi daraja. Maimakon a ce hadisi wajen mutum ɗaya aka same shi, komin duk muhimmancin mutumin, to za ka ga wannan abin ya rage wa hadisin daraja. Amma a ce hadisi ya zama a mutawatiri, ma'ana an same shi nan, an same shi nan, to wani quality ne, daraja ce a wajen hadisi.
حدثنا محمد بن كثير أخبرنا سفيان عن أبي فروة عن الشعبي عن النعمان بن بشير رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: الحلال بين والحرام بين وبينهما أمور مشتبهة، فمن ترك ما شبه عليه من الإثم كان لما استبان أترك، ومن اجترأ على ما يشك فيه من الإثم أوشك أن يواقع ما استبان. والمعاصي حمى الله، من يرتع حول الحمى يوشك أن يواقعه. Yace حدثنا محمد بن كثير، Muhammad dan Kasir ya zantar da mu. Akhbarana Sufyan, Sufyan ya zantar da mu. An Abi Farwa, abin da ya samo daga Abi Farwa. An Sha'bi, shi kuma abin da ya samo daga Sha'bi. An Nu'man ibn Bashir, abin da ya samo shi kuma daga Nu'man dan Bashir. Allah ya kara musu yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce halal wani abu ne wanda yake a fili, wal haramu, ita ma haram, bayyinun, wata aba ce wacce take a fili, wa bainahuma umurun mushtabihatun, amma tsakanin halal da haram akwai wasu abubuwa masu rintsi. To la ya'lamu haka sirrin minan nasi, wannan wata riwaya ce daban. Shi nan ya tsaya, sai ya kawo wani tsarin maganar. Faman taraka ma shubbiha alaihi, wanda ya bar abin da wato bai fito masa ƙarara haramun ba ne, bai fito masa ƙarara halal ba ne, to ya bashi ma shubbiha alaihi min al-ismi, abin da yake abin nan bayi da tabbas, anya abin nan halal ne, anya abin nan haram ne, to saboda kauce wa zunubi ya kauce masa ya bashi, kana lima istabana atraka, abin da ya fito balo-balo haram ne, to shine zai fi kauce masa. Amma idan mutum ya ga wannan abu yana jin bashi-bashin haramun a tare da shi, ya wuce da shi, to in ya ga haramun ɗin ma wucewa zai da ita. Wal ma'asi, saɓo, himallahi, a'a, wa man ijtara'a, wanda ijtara'a yayi ƙarfin hali, alama ya shukku fihi, a bisa abin da yake kokanto a kansa, minal ismi, na zunubi, aw shaka, wannan mutumin shine mafi sauri an yuwaqi a mastabana, ya fada akan abin da yake a wato ba na zunubi ba. Ma'ana wannan magana sabanin waccan magana ce. Mutumin da wannan abu yana da bashi bashin haramun sai ya wuce da shi, to wata rana ma in ya ga haramun din tafiya zai da ita. Mutumin da idan abu yana jin yana da bashin haramun to yake kauce masa, to shine mafi ƙarfin hali ya aikata abin da yake halal ne. Wal ma'asi, sabo, himallahi, ita ce boda ta Allah. Manyarta haulal hima, duk mai dabbar da ya zo gefen gona yana kiyo, to yushiku an yi waqi'aha, to fa babu mamaki in aka ce dabbobinsu sun yi ɓanna a wannan gonar. To a nan malami sun baka littafin ka? An ba malamin littafin? Ina littafin malamin? Dauki ba shi kawai. Shi a nan abin da ake magana, shari'a tana magana akan mutum ya kula da yadda mu'amalarsa take tsakanin abin da zai ci Da abin da zai sha, da abin da zai mallaka, wannan ya zamanto tsantsagwaron halal ne. Abin da yake haramun ne ya kauce masa. Abin da yake shi kuma ba ya da tabbas a kansa, to ya kauce masa. Abin da yake kuma abin nan wato yana jin bashin abin da yake kuma na halal ne, to ya tsaya a kansa. Bara in bawo misali saboda karatun ya fito fili. Ana magana akan kuɗin banki. Mu'amala da banki ta kasu kaso da dama. Ba za ta yi a ce musulunci ya hana musulmi su aje kuɗi a banki ba, amma shi banki yana da wani abu, ya dogara ne da bashi. Idan ka ɗauki kuɗinka ka kai wa banki, to ba aje kuɗin zai yi ba. Akwai masu ciniki waɗanda ya amince da su, suna da satifiket na sun ƙware wajen kasuwanci kaza, babu wata tantama in aka yi kasuwancin za a samu riba. To sai a ɗauki wannan kuɗi sai a bayar. To daga nan ne matsalar banki ta farko ta taso. Don baya halatta musulmi a ce za a yi gida na karuwai ko kuma gida na shan giya ko kuma wani garke na aladai ko kuma wata harka wacce take ta kayan maye ce. Shi banki ba ruwansa. Banki shi anne ne, komai nama ne, gwari ne, komai nama ne. Shi dai ina kuɗi zai zo, don ba zai yi dai baka kuɗinsa ba sai me ya karɓi security. Gidanka mai certificate da tabbacin mallaka, to in ya karɓa sai ce to ga kuɗi, ka zama mahaukaci ko ka zama mai hankali. Kana ƙin kawo masa kuɗi kawai sai je kaɗa wa gidanka ƙararrawa. In ya fitar da kuɗinsa to raguwa sai jefa ma. Wannan kotun duniya ta yadda da wannan. To matsalarsa ta ɗaya kenan wajen musulmi. A wajen wani abu da ake cewa da shi salami, ko kuma kada mu je can saboda kada mu daga ta zurfi. Idan misalin musulunci ya yadda in ka ɗauki kuɗinka ka ba mutum ya je ya sayo abu, za ka iya cewa to ni dai kuɗina kada ka sa man su akan duk wani abin da ya shafi kayan ruwa, ko kuma kada ka kuskura ka sai kayan gona, amma duk abin da za ka saya ka saya. Kaga idan musulunci yana da wannan tunanin, kaga kenan ashe ba zai yadda a ɗauki kuɗinsa a ce za a sai kayan maye, a yi fataucin kayan maye kuma a shiga ba, ko kuma a yi fataucin ɗaukar 'ya'yan mutane a tafi da su ƙasashen waje. To wannan ita ce illa ta farko idan magana ta fito. Illar banki ta biyu, shi in ya baka bashi ba ibada yake ba. Banki ba ruwansa da ibada, kawai kuɗi su zo. In ya baka bashi zaka bashi kaza. Amma a ƙa'ida ta musulunci, bashi ba da shi ibada ne. In ka ba mutum bashi ka samu lada, idan ka saurara masa ka samu lada, in ma bai da hali ka yafe masa, nan ka fi samun lada. To banki bai san wannan ba. Lokaci na kaiwa in ba kawo musu kuɗi ba zai kaɗa kadararka. To waɗannan ababe, kai da ka kawo kuɗinka, ai ba ka da tabbas ɗin mai kasuwancin mai aka yi, ba za a gaya maka ba. To a nan ne mushtabihatu suka shigo, a nan ne mushtabihatu suka shigo.
Tunda ba za a ce a ainihin wato kuɗinka tabbas giya, kamfanin giya aka ba ba, ko kuma kamfanin alade aka ba ba. To kaga anan shine matsalar banki ta biyu wajen bashi, wajen juya kuɗi matsalar farko, wajen bashi matsala ta biyu. To musulunci ya ce shi a wajensa in dai har za a karɓi bashi ya jawo amfani, to wannan ya zama riba. Ka ba da bashi ya kawo maka wani income, to wannan ya zama riba. Amma mu lura da kyau a nan, saboda musulunci yana tsefa komai. Musulunci ya ce idan ka ɗauki kuɗi ka ba mutum bashi miliyan 1, ya je ya yi tasarifinsa ya fita daga matsala, da zai kawo maka kuɗin nan miliyan 1, sai ce wani alhamdulillah wallahi na zo godiya ne, kuɗin nan da ka bani na yi ji daɗi, ka ji ka ji ka ji, na ji daɗi, na fita daga matsala. Ce to ai ba komai ba ne, ai mu ƴan uwan juna ne. Sai ce to ga wannan da Allah 250,000 ne a ba yara su sai wani abu. Shari'a ta yadda, shi ya ga dama, ba matsa masa kai ba. Amma na banki maganin kada a gajini kada a tsaga, kana karɓa kawai za ka aje musu a wani jasu. To idan haka ta fito fili, banki yana da abubuwa masu matsala. Matsalarsa ta uku, nan abin ya fito fili amma bai fito fili ba, don baka san da me za a yi kasuwancin abin nan ɗinka ba, baka da tabbas. Wancan na farko, maganar in aka ba da bashi, in aka baka bashi a karɓa, nan ma musulunci ya yi magana. Ya ce inda matsala take, kai da za ka ba da kuɗi ka karɓi kuɗin, kai da za ka ba da bashi a yi maka ƙari, kai ne kake da matsala in ka karɓa. Amma misalin da mutumin da yake ruwa ya ci shi, in ka miƙa masa takobi sai ya kama. To musulunci yana sane da wannan, ya ce kai da ka bayar tilas, to baka da laifi, lalura ce. Ai kamar mu koma wajen mu'amala ne ta ofis, akwai abin da ake cewa da shi rashawa da cin hanci. Wannan rashawa da cin hanci musulunci ya karance ta sosai da sosai. Karatun da musulunci ya mata shine, za ka iya kana da buƙata, ka yi application na wani abu a ofishin gwamnati ko kamfani, to ka an sa ta a fayil, kila ma an yi approve, amma wanda zai ɗauko komai ya zamanto janu a ƙasa, to shine ya ɓoye maka fayil. Da Allah wani fayil ɗina bai fito ba, wallahi to abin ne, wallahi ka san aikin ne ya mana yawa, wallahi aiki ya mana yawa, to amma dai zan duba. Wannan magana ce ta neman cin hanci. To a nan abin da shari'a ta ce, idan ka fahimci cin hanci yake nema, ka ba shi ka karɓi haƙƙinka, shi ya ci wuta balbal, kai baka saba Allah ba. Kai baka saba Allah ba, shi ya ci wuta balbal. Saboda abin da ya sa musulunci yake tsefa abubuwa haka, wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, Allah bai sa muku tsanani a cikin addini ba. To sai mu karasa wajen abin da ya shafi banki. Idan ba za ta yi ba kuma haɗarin banki da ya zama tilas a yi mu'amala da shi, ba za ta yi a wannan zamanin ka ɗauko kana da kuɗi masu yawa ka zo ka kawo su gidanka ba. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka, haka Allah ya ce kada ku jefa kanku ga halaka. To kaga mu'amala da banki ta zama to me lalle ilalla. To a wannan matafiyar sai malamai suka ce to idan aka baka wato Kuɗi, banki ya baka kuɗi, ya ce wannan kuɗi ne na ƙari, su ake cewa riba. Saboda mi malamai suka tafi akan cewa wannan riba ne? Saboda duk bashin da ya jawo amfani riba ne. To kuma abu na biyu, kai wace hanya aka bi, wace yarjejeniya ce ake da ita da kai da banki? Ɗayan biyu ne, imma dai kasuwanci aka yi aka samu wannan ribar aka yamma, imma kuma bashi aka bayar aka samu wannan ribar aka samma. To ta ko'ina akwai matsala. Saboda kaga anan idan ka samu kuɗi wanda yake banki ya baka, to kada ka ci. To sai ya zamanto wata matsala ta fito. Idan kana da kuɗi wanda banki zai baka na fa'ida ake cewa da shi, I don't know in aka ce interest ko, to in aka baka wannan kuɗin sai ka ce a ni ba na so, ni dai ku ban kuɗi na kawai. To sai wata matsala ta shigo a nan gurin. Su ma'aikatan bankin, tun da mu musulmi ba mu da yawa a cikin banki a da, amma yanzu ana ɗan wayewa ana yi, mishau sun fi ƙarfi. Mishau sai suka bi suka ga cewa wannan kuɗin ga nan tare da yawa, amma musulmi su ba sa karɓa, to ku ba mu mu ƙarfi addininmu na mishau da shi, tun da ku yan uwanmu ne. To wannan sai fito da matsala cewa a to in haka ne ya zan karɓi kuɗi, ya kuɗi na zan ƙarfafi wani addini ba da musulunci ba da shi. To saboda haka sai malamai suka ce to abin da ya kamata a yi, in aka baka irin wannan kuɗin, in zuciyarka tana da ƙarfi, to ga yadda za ka yi. Ko nawa ne, duk yawan kuɗin, ko miliyan nawa ne, fito da su daga bankin, zo ka samu wasu bayan Allah ka gina musu rijiyoyin burtsatse, ko ka samu wasu gurare da suke buƙatar kwalbata kai masu, ko kuma wasu makarantu na islamiyya ko na allo ko na boko ma ka kai masu kwano ko kai masu gini. Wannan ya fi ka bar kuɗin a can. To amma anan a lura da kyau, na ce idan zuciyarka tana da ƙarfi, don wani in dai har ya ga kuɗi cash kuma shi zai sarrafa su, to fa sai da Allah yi. To wannan shine. To saboda haka ya ce ita halar a fili take, haram a fili take, amma akwai abubuwa masu rikici a tsakani. To wanda yake jin bashin haram a cikin abu ya kauce masa, to wannan shine zai fi rungumar halar da kyau. Wanda yake jin bashin haram ya murtsike ta, to in ya ga haram zai tafi da ita. Ina fata wannan ya abin nan. Na'am.
Shi wannan kuɗi na da ka karɓo da aka ce a gina kwalabati ko a rijiyar burtsatse, mutum ya iya ɗauka ya biya wani kujerar hajji da shi?
Na'am. To shi ka ɗauko ta magana da yawa. Shi aikin haji yana da ban mamaki a musulunci. Ban mamakin sakuwa shi ne, yanzu da mutum zai kuntu masata ya je ya sai tikiti ya je aikin haji, kai baka isa ka ce ba alhaji ba ne. Duk karatunka baka isa ka ce ba alhaji ba ne. Amma da yake ba a laye cewa Allah, yana zuwa da ya ce labbaik Allahumma labbaik, Allah zai ce la labbaika wala sa'adaika wa hajjuka mardudun ilaika. Wa zai ji wannan? To saboda haka abin da dai na faɗa shine za a dawo a yi kuɗin ka bari wani ya amfana da su, musulmi, kuɗin wani musulmi ya amfana da su. In ka ba mutum kuɗi, ai kuma shi kenan kai ka abin nan, ba sai ka gaya musu cewa wannan malam wannan kuɗin na riba ne.
A'a, kawai ga kuɗi a yi kaza, ko kuma kai ina son zan gina muku rijiya a nan. Wannan shi ne. Amma maganar hajji ai daban ce. Har ila yau musulunci yana da wata fahimta. Allah ya ƙara yadda ga Shehu Tijjani, lokacin da ƙarfinsa ya kai ya zama ɗaya daga cikin malamai na duniya wanda za su tsoma baki akan harka ta fatawa ta duniya, abinda ake da ƙa'idar lokacin ita ce alhalalu ma urifa aslu aslihi wal haramu ma juhila aslu aslihi. Shehu Tijjani ce wannan yayi tsawo, yayi tsawo. Aka ce ga malam, to me za a ce? Ya ce abinda za a ce alhalalu ma urifa asluhu wal haramu ma juhila asluhu. Kawai ma'ana da abinda ake magana, malamai abinda suka tafi a kansa, halal abinda ka san asalin asalinsa, haram abinda I don't know, ya taho daidai malam halal abinda ka san asalin asalinsa, haram abinda shi ma ka san asalin asalinsa. Ko na akan sa?
Akasi ne, abin da dai aka sha gaya mana.
Na'am.
Halal shine abin da ba a san asalinsa ba.
Na'am.
Haram shine wanda aka san asalinsa.
Eh, ai tarkibin da ne.
Na'am.
Tarkibin na da, ai shauciya ne ya gutsura abin saboda a sauƙaƙa wa al'umma.
Na'am.
Wato bara'in abin nan misalin zan ba da shi da misali kowa zai fahimta.
Na'am.
Mutum ɗan sane ne.
Na'am.
Shikenan sai zo kuka gaisa.
Na'am.
Sai baka kuɗi.
Na'am.
To wannan kuɗin a wajen shauciya na halal ne, saboda me? Tunda ba kana kallo ya yanki aljihun mutum ba.
Na'am.
Ai ba lalle sai wannan kuɗin ne kai kuɗinsa ba. Zannu bil mu'minina khairan. Amma idan kana kallo ya ɗauko reza ya yanke aljihun mutum ya zaro kuɗinsa, wannan kuɗin suna hannunsa, ya zo ya ce ga mutum malam ga wannan, sai ka ce a ba zan karɓa ba. Kamar misalin a ce mace tana misalin karuwanci, misali ne, to idan ta ba da kuɗi ba za a ce kuɗin karuwanci ba ne, tunda baka ga lokacin da aka gama fasikanci da ita ba aka ba ta kuma ta ɗauko wannan kuɗin ta bayar.
Na'am. Na'am.
To wannan shine kaga alhalalu ma juhila asluhu, da alhalalu ma juhila aslu aslihi. To wal haramu kuwa, haram kuwa abinda kana kallo aka yi aka ɗauko shi aka baka, to wannan lalle ya zama haramun.
Na'am.
Amma a da alharamu ma urifa aslu aslihi, shi ne ce wannan ya yi tsawo, ma urifa aslihi kawai.
Na'am.
Maganar ta fito yan uwa. To saboda haka wato shari'ar musulunci ta tsatsefa komai, saboda me? Kamar yadda aka faɗa, halar bayyana take, haram bayyana take. To waɗannan ababen da ke tsakani su ne waɗanda mutane da yawa ba su san su ba. To wanda ya kaucewa abin da yake jin bashi na haramci, to wannan yayi wa kansa alam na shari'a. Na'am. Babu tafsiril mushtabihat. Wannan babu zai zo ya shiga ya ɗauko maka wasu mushtabihatu na mu'amala, iya bayanin su. Wa qala Hassan ibn Abi Sinan: ma ra'aytu shay'an ahwana min al-wara'i, da' ma yuribuka ila ma la yuribuk. Hassan ibn Abi Sinan, wannan a cikin Bukhari, wannan shine maganar da aka zo da ita tasa. Duk tun da Bukhari yake taranta hadisan nan nasa wajen 600,000.
Ya ce ma ra'aitu shay'an ahwana, ban mafi rauni min alwar'i kamar tsantseni ba. Da ma yuriba, kamar abin da wato yake sa ka kokanto, ila ma la yuribuka, zuwa ga abin da bai sa ka kokanto. Ma'ana duk abin da ka ji bai kwanta maka ba, to ka ƙyale shi, ka je kai abin da ya kwanta maka. حدثنا محمد بن كثير أخبرنا سفيان أخبرنا عبد الله بن عبد الرحمن ابن أبي حسين حدثنا عبد الله بن أبي مليكة عن عقبة بن الحارث رضي الله عنه أن امرأة سوداء جاءت فزعمت أنها أرضعتهما، فذكر للنبي صلى الله عليه وسلم فأعرض عنه وتبسم. النبي صلى الله عليه وسلم قال: كيف وقد قيل وقد كانت تحته ابنة أبي إهاب التميمي. حدثنا محمد بن كثير، محمد بن كثير يا زنتر دمو. أخبرنا سفيان، سفيان يا زنتر دمو. أخبرنا عبد الله بن عبد الرحمن، عبد الله بن عبد الرحمن يا زنتر دمو. عن أبي حسين، ابن يسامو دغ أبي حسين. حدثنا عبد الله بن أبي مليكة، عبد الله بن أبي مليكة يا زنتر دمو. عن عقبة، abin da ya samu daga Uqba dan Haris. Anna imra'atan, akwai wata mace a sauda a baka, ja'at ta zo, fa za'amat annaha arda'atuhuma, ta shayar da wato matar shi Uqba dan Haris. Fa zakara lin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ji abin da matan nan annabi ta faɗa, ka ji abin da ta faɗa, wai da ni da matata ta shayar da mu nono. Fa a arad anu, sai manzo Allah ya kawo da kai, wa tabassama, ya murmushi. Qala, da ya sake wa manzo Allah magana, sai manzo Allah ya ce: kaifa, to ya za a yi, wa qad qila, an ce, ka ji fa, an ce ta shayar da kai. Wa qad kana, ita wannan ta kasance ta hata ibnata, ita wannan bai wadda ake magana, tana ƙarƙashin ‘yar Abi Ihab at-Tamimi. A nan abin da ake so a gaya mana, mutum ne ya zo yana da matarsa, kawai kwatsam sai wata mace ta zo, sai ta ce: a'a, wani kai ke aure da wance? Ya ce: ai ni ne, ai lokaci kaza muka yi aure. Ya ce: ai ba aure tsakaninku. Kamar yaya? A ai dukkan ku kuna yara na shayar da ku nono. A kasan dole hankali ya tashi. To a nan ina shaida ta cewa ta shayar da su? Babu wata shaida. Saboda haka a nan tsantseni shi zai sa a rabu da ita wannan mace. Saboda me? Saboda ƙin kusantarta ya fi kusa da jin tsoron Allah, tunda babu wata shaida ƙarara, yarinya ta girma an abun nan, kuma ita wannan baiwa ce. Eh, za ta iya yiwuwa, amma kuma ta zo da wata shaida wacce za a iya kamawa, babu ita. To saboda haka a nan kaga alhalalu bayyinun wal haramu bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihatun. Maza Allah ya ce: to ya za a yi tunda ta ce ta shayar da ku? To kaga a nan a haƙura shine jin tsoron Allah, a rabu da ita matar. Amin, amin. حدثنا يحيى ابن قزعة حدثنا مالك عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان عتبة ابن أبي وقاص عهد إلى أخيه سعد بن أبي وقاص أن ابن وليدة زمعة مني فاقبضه. قالت: فلما كان عام الفتح أخذه سعد بن أبي وقاص.
وقال: ابن أخي قد عهد إلي فيه. فقام عبد بن زمعة فقال: أخي وابن وليدة أبي ولد على فراشه. فتساوقا إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فقال سعد: يا رسول الله، ابن أخي كان قد عهد إلي فيه. فقال عبد بن زمعة: أخي وابن وليدة أبي ولد على فراشه. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: هو لك يا عبد ابن زمعة. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم: الولد للفراش وللعاهر الحجر. ثم قال لسودة بنت زمعة زوج النبي صلى الله عليه وسلم: احتجبي منه يا سودة، لما رأى من شبهه بعتبة، فما رآها حتى لقي الله. حدثنا يحيى زنتر دمو دان قزعة، حدثنا مالك، مالك يا زنتر دمو، عن ابن شهاب، wato abin da ya karbo, abin da ya samo daga Ibn Shihab, an Urwa, shi ma abin da ya samo daga Urwa a dan Zubair, an Aisha, ya karbo daga abin da ya samo daga Aisha, Allah ya kara mata yadda. Qalat, tace, kana Utubatu, Utubatu ya kasance dan Abi Waqas. Wannan sunan mutum ne, Utubatu dan Abi Waqas. Ahida li akhihi, yayi wa dan uwansa wasici, Sa'ad ibn Abi Waqas. Me ya ce da shi? Yace anna ibna walidata Zam'ata, wannan dan na baiwar Zam'atu, minni, ɗana ne. Faqabidhu, lalle ka ɗauko shi ka sa cikin family, kada ka bar shi da su. A qalat falamma kana amal fatihi, mai Badar waya zai na Aisha ta ce, to shekarar da aka yi fatahu Makkata, akhadha Sa'adun, Sa'ad ibn Abi Waqas, shi wannan Sa'ad dan Abi Waqas wanda aka yi masa wasici, sai ya je ya kama wannan yaron, ya ce, kai, zo mu tafi gida, kai dan uwanmu ne. Wa qala Ibnu akhi, wa qala, ya ce, Ibnu akhi, kai dan dan uwana ne. Qad ahida ilayya fihi, wanda ya ce lalle inda duk na ganka in ɗauko in mayar da kai cikin familan mu. Ana yin wannan, faqama Abdu ibn Zam'a, Abdu dan Zam'a, shi kuma wani mutum ne wanda a hannunsu yaron yake, a hannunsu yaron yake. Sai ya tashi ya ce, ya za a yi wannan abu? Akhi wabnu walidata abi, dan uwana ne, kuyangar babana ta haife shi. Wulida ala firashin, a gidanmu aka haife shi, shine wulida ala firashin. Fata sawaka, sai rigima ta kaure, sai suka tashi suka tafi ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam, zuwa wajen manzon Allah. Faqala Sa'adu, sai Sa'adu ya ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, inna ibna akhi, dan dan uwana, a Ibnu akhi, Ibnu akhi, manzon Allah ka taimake ni, dan dan uwana ne, gashi za a ƙwace man shi. Kana qad ahida ilayya fihi, an yi man wasici duk inda na gan shi in dawo da shi cikin iyalai. Faqala Abdu ibn Zam'a, shi kuma ɗayan abokin shari'ar ana ce shi Abdu dan Zam'a, sai ya ce, manzan Allah, akhi, wannan dan uwana ne, wabnu walidati ummi, dan baiwar babana ne, wulida ala firashin, a ɗakin mu, a ɗaki a gidanmu aka haife shi. To kaga a nan kowa ya faɗi complaint ɗinsa, rigimar da aka zo a kanta, manzo Allah ya ji nan, ya ji nan. To yanzu manzo Allah zai yanke hukunci. Faƙalar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce, huwa laka ya Abdu ibn Zam'a, Abdu dan Zam'a, ba wannan yaron na dan uwanka ne, tafi da shi.
Sun maƙalar Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce ƙa'ida wacce musulunci ya zo da ita sabuwa, wacce ta saba wa ƙa'ida ta jahiliya, alwaladu lil firash, ɗa na inda aka haife shi ne, walil ahiril hajar, shi ko mutumin da ya yi barbara yana ganin kamar ɗansa ne, to kawai ya ci iska, ya tashi da tutar babu. Ko kuma wannan malamai suna cewa wannan karin magana ne, walil ahiril hajar. Wasu kuma malamai suka ce a'a, walil ahiril hajar a tsarin da musulunci ya kawo, mazinaci jefe shi za a yi. A nan abin da ake magana, wato a zamanin jahiliya suna da matsala a rayuwarsu, zina ba su mai da ita komai ba. Mutum zai iya ya je ya ɗauko hayar baiwa ya aje ta gida ya yi ta fasikanci da ita, amma su a wajensu ba fasikanci ba ne. Sannan ko mutum zai iya zuwa ga mata nan sun yi gidajen kansu, to wannan ya sadu da su, wannan ya sadu da su, wannan ya sadu da su, to idan suka ɗauki ciki, to wanda suka ce nasa ne, to nasa ne. To babban matsala ta lokacin da yake ba a da mai kama hannu ya shiryar da mutane ga tafarki madaidaici, ba aure aka yi ba, amma mutum ya yadda ɗansa ne. To wannan abin shine manzo Allah ya zo don ya kawar da shi. Ya ce to tun da dai wannan rigima ga yadda aka yi, kai babanku shi ya zauna da ita har ta yi ciki ta haihu a gidanku, to na ɗanku ne. Shi kuma wannan da yake ganin ya taɓa saduwa da ita yana jin ta yi ciki, to kawai jefe shi za a yi. Idan ka karanci wannan abu sai ka ce wani abu ne wanda yake tarƙoƙo. Malam Abdulkadir, idan baka manta ba, ai wannan hadisin mun yi shi a cikin Attajul Jami'u, kuma a can manzon Allah ya fi bayani, wato sallan abin nan hadisin da ya zo a can ya fi bayani fiye da nan. Shine Maulana Shehu Ibrahim da yana fassara wannan hadisin ya ce to a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi aiki da sanin gaibi wajen zartar da hukuncin, domin da aka kawo masa ƙara sai ce to aje a duba idan yana da kaza, yana da kaza, sifarsa kaza ce, to dan wane ne. In yana da kaza, yana da kaza, dan wane ne. To amma duka abin da shari'a take so ta tabbatar, alwaladu lil firashi walil ahiril hajar, ɗa na ubansa ne, amma mazinaci ba yi da ɗa. A nan la'allallah zai yi kyau idan na tunatar da mu irin yadda musulunci yake so ya kare mutuncin mai mutunci. Duk da yake wannan bawan da ake magana a kansa ya yi kama da wato shi mutumin farko. Maganar ta fito? Ya yi kama da mutumin farko, bai yi kama da mutum na biyu ba. Maganar ta fito? To amma duk da haka manzon Allah ya tabbatar wa mai shimfiɗa shi ke da ɗa. Abin da ya sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha'u. Allah shi ke ba da fikcan ku, hotonku da yadda yake so ku zama kuna mahaifar mahaifiyarku. Kai jajazir ne, matarka jajazir ce, za ku iya haifar baƙar fata. Menene ko ke farar fata ke ba da farar fata? A koyarwar musulunci ba haka ba ne. Huwa allazi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha'u. Allah shi ke halittar ku yadda yake so a cikin mahaifar mahaifiyar babu ku. Saboda haka dai alwaladu lil firashi walil ahir lil hajar. Saboda haka a nan kaga musulunci da ya zo da wannan tunanin ya mutunta 'ya'ya.
Idan da za a ce za a dinga bi ne kama, to ai wani ɗan bai yi kama da 'yan gidansu ba. Ka gani? To har ila yau akwai wani abin da musulunci ya koyar wanda mutane ba su san shi ba. A cikin hikimomi na Ubangiji, idan mutum ya sadu da mace, idan Allah yana so zai halicci namiji ko mace da wannan saduwar, to Ubangiji yana da dama sai a duba a cikin danginsa na uwa, sai a ɗauko wani kakan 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 kakansa, sai a bashi kamarsa, ko danginsa na wajen uba, na wajen uwa uba, sai a bashi kamarsa, ko kuma Allah ya bashi wata kama daban, sai me ɗan babansa ne. To kaga da wannan yana nuna wato musulunci yana sanya mutunta mutane ne saboda mutuncin da suke da shi. To wannan ya fito? Ya abin nan kuma alƙalin? To amma a yanzu ana samun ci gaba saboda ilimi da Allah ya ba wannan al'ummar. Yanzu idan abu ya ci turmin danya, ba maganar kama ake ba, wannan maganar kama wayar da kai ne na gama garin mutane. Kada kana fari ka ga baki a cikin 'ya'yanka, ko kana baki ka ga fari a cikin 'ya'yanka. Wannan kada kai wani ɗar ɗanka ne, saboda Allah shi ke ba da kama ga wanda yake so tun mahaifar mahaifiyarsa. Ba uwa ce ke ba da kama ba, ba uba ne ke ba da kama ba. Ba lalle sai ɗaya yi kama da ubansa ba, ba sai lalle ya yi kama da uwarsa ba. Wannan shine inda musulunci yake son mutane su tsaya a kai. Kawai wannan ɗanka ne, ɗanka ne, shi ke nan kawai a tsaya nan. To abin da nake cewa Allah ya ba da shi saboda ci gaban ilimi shine a yanzu an gane akwai wata ƙwayar halitta wacce in dai ɗan ne to za a iya sanin shi ne saboda kamata jini da kuma ita wannan ƙwayar halittar. To waɗannan ababe duka ana ba da su ne saboda sauƙaƙe wa mutane harkar wato zaman lafiya, a kuma hana su tuhuma, a hana su tuhuma, yawwa, a hana su tuhuma. Kawai ɗanka ɗanka ne, shikenan. Alwaladu lil firashi walil ahir al hajar. Ɗa wanda aka haife shi a gidan ubansa ɗan ubansa ne, wanda kuma ya je zina to shi kawai jefe shi za a yi, ba da ɗa. حدثنا أبو الوليد حدثنا شعبة قال أخبرني عبد الله بن أبي السفر عن الشعبي عن عدي بن حاتم رضي الله عنه قال: سألت النبي صلى الله عليه وسلم عن المعراض فقال: إذا أصاب بحده فكل، وإذا أصاب بعرضه فقتل فلا تأكل، فإنه وقيذ. قلت: يا رسول الله، أرسل كلبي وأسمي فأجد معه على الصيد كلبا آخر لم أسم عليه ولا أدري أيهما أخذ. قال: لا تأكل، إنما سميت على كلبك ولم تسم على الآخر. حدثنا أبو الوليد، أبو الوليد يا زن تدمو حدثنا
Akwai ɗan ƙarashi kaɗan a sama.
Oh, to ban ƙarasa shi ba. Yawwa, to yayi kyau. Sun maƙala. To da manzo Allah ya yanke wannan hukuncin, yan uwa mun koma baya. Da manzo Allah ya yanke hukunci tsakanin wane ne da wane ne? Sa'ad dan Abi Waqas ko da kuma Abdu ibn Zam'an. To da manzo Allah ya gama yanke hukunci tsakaninsu, aka ce to kai Abdu bin Zam'an, kai ke da ɗanka ne, ɗan uwanka ne, ka tafi da shi. To shi wannan yaron suna da dangantaka da Annabi, yana shiga gidan Annabi. To da aka yi wannan hukuncin, sai manzo Allah ya ce, to ke Sauda, yanzu fa ba ɗan uwanki ba ne, ihtajibi anhu, ki kauda, ki kada ki kauda, ki nesa da nesa da shi, ihtajibi anhu. To ihtajibi minhu, yawa ya Sauda, limara amin shabihi, saboda ya ga kamarsa, ma'ana kamar a shi wancan ɗan uwan Sauda a cikinsa. Eh, famara aha hatta laqiya Allah. To daga nan kuma tunda Annabi ya shiga tsakaninsu, bai sake zuwa wajenta ba, ba ta sake ganin shi ba. Saboda tunda ba dan uwanta ba ne, hukuncin da manzo Allah ya yanke shine za a tsaya a kansa. حدثنا أبو الوليد، أبو الوليد يا زن تدمو. حدثنا شعبة، شعبة يا زن تدمو. قال يتي أخبرني عبد الله بن أبي صفرة، عبد الله بن أبي صفرة يا زن تدمو، عن الشعبي، أبن دي كبو دغ الشعبي، عن عدي بن حاتم، أبن دي سامو دغ عدي بن حاتم، الله قال masa yadda ya ce na tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam anil mi'rad, a bisa ban san ko a ce da ita gwafa, abin wato kayan farauta ne. Al-mi'rad mu nan ba mu da shi, abu ne ake yin sa haka, yana da kaifi, in ka jefa shi haka sai je cake dabba, sai kashe ta. Yana da kaifi, yana da faɗi. Yawwa, to gwanintar wajen iya saitin jifar kayan farauta da shi, to ya kuma ya zamanto ya kashe dabba ta nan ta wajen kaifin, ba wajen faɗin ba. To a nan ake magana. Ya ce na tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam anil mi'rad, ga wannan abun farautar. Faqala idza asaba bi haddihi, idan ka jefa wajen kaifin ya je ya kashe dabba ta farauta, fakul, to wannan halak malak, ko ta mutu ka je ka same ta, tunda dama ka yi bismillah da za ka jefa shi, fakul, to ka ci. Wa iza asaba bi ardihi, idan kuwa da faɗi ne da ka jefa sai ya samu abin, ya samu dabba ta wajen faɗi, faƙatala, kuma ya kashe ta, falata akul, karkace, fa innahu waqizun, wannan yana daidai da a dabbar da wato aka jefe ta da sanda ko aka jefe ta da wani ɓungu tana sama, sai mingir mingir ta faɗo ta mutu, mawquza. Qalat, qult, sai nace, ya Rasulullah, ya manzo Allah, to kuma ga wata tambayar. Ursilu kalbi, nikan aika kare na, wa usami, in ce bismillah, ta buga kawo man shi, fa ajidu ma'ahu ala saidi kalban. To idan na je wajen farautar, wajen dabbar, ko barewa ce ko menene, sai in samu kalban akhara, ga wani kare shi ma ya zo, ga kare na ga wani kare, lam usammi alaihi, wanda wannan karen na biyu ba ni ne mai bismillah ba, wala adari ayyuhuma akhadha, kuma ban san wanne ne ya kama ba. Kala, sai manzo Allah ce idan abun ya zamanto haka, la ta'kul, kakkaci. Inna ma summiyat, eh? Inna ma sammaita ala kalbika, kadai kai basmala ne akan karanka, walam tusammi ala al-akhiri, ɗayan karan baka yi masa bismillah ba. Ina fata kada mu manta da wannan babin, abubuwa ne waɗanda suke da rikici. Ba za ka ce halak ba ne tsantsagwaro, ba za ka ce haram ba ne tsantsagwaro. To amma ana ƙoƙarin a bayyana ina ya kamata a karkata saboda aiki da ɓangaren tsantseni. Na'am. Babun ma yutanazzahu min al-shubuhat, Wannan babin zai bayani akan abin da ya kamata a kauce masa na abin da yake bai zama halak fili ba, bai zama haram fili ba. حدثنا قبيصة حدثنا سفيان عن منصور عن طلحة عن أنس رضي الله عنه قال
Na samansa ne.
نعم.
Na samansa ne.
Na samansa?
Eh, babun ba.
A? Ban ji ba. Yawwa, ni ma dai ana shi ne. Ma yi tanazzahu min ash-shubuhat, malam Abdul Qadir, ba shi yasa maka ba?
Shine.
Yawwa. A wani harafi ne ne ya dan tsaya. حدثنا قبيصة، قبيصة يا زنتر دمو، حدثنا سفيان، سفيان يا زنتر دمو، عن منصور abin da ya samo daga Mansur، an Talha abin da ya samo daga Talha، an Anas abin da ya samo daga Sayyidi Anas, Allah ya kara masa yadda. Qala, shine sai ya samu nan wani kaulasan, kaga ba za a iya karanta shi ba. Qala, su zuyi suka ce, marar Nabi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya bi bitamratin, ya bi ta wajen wani dabino ƙwaya ɗaya, masqutatin, wacce ta faɗo. Ma'ana manzo Allah yana tafiya sai wani dabino ya faɗo, sai ya duba sai ya ga dabino ne. Faƙali, sai manzo Allah ce, laula an takuna min sadaka, ba dan kada dabinan nan ta zama ta zakka ce ba, la akaltuha, da na ci, da na ɗauke ta na ci. Wa qala Hammam, Hammam ya ce an Abi Huraira, abin da ya samu daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, abin da shi ma ya samu daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, ya ce, ajidu tamratan, nikan samu ƙwayar dabino ɗaya, saqitatan ala firashi, ta faɗo daga shimfiɗata, to sai in kasa cin wannan dabinan saboda ina tsoron kada ta zamanto ta ainihin wato abincin sadaka ne da nake rabawa na zakka, ta makale man, na taho da ita ɗaki, sai yanzu ta faɗo kuma in ci kayan zakka. To ai kaga wannan in aka ce an kawo wannan, to ai kaga an bi layi na tsantseni. In ba don haka ba, ai kaga babu wani dalilin da zai nuna cewa wannan abin ta sadaka ce. Babu man lam yara alwaswasa wa nahwaha min ash-shubhat. Wannan babin zai bayani akan wanda bai ga wato wasawasi yana daga cikin mushtabihatu ba. Saboda me? Saboda idan ka lura da abubuwan da muka taho da su tun farkon babu bayanin da aka yi, abubuwa ne na mu'amala, ba abubuwa ba ne na ibada. Maganar ta fito? To yanzu wannan wanda za a faɗa yana cikin abubuwa na ibada. حدثنا أبو نعيم حدثنا ابن عيينة عن الزهري عن عباد بن تميم عن عمه قال: شكي إلى النبي صلى الله عليه وسلم الرجل يجد في الصلاة شيئا ليقطع، أيقطع الصلاة؟ قال: لا، حتى يسمع صوتا أو يجد ريحا. وقال ابن أبي حفصة عن الزهري: لا وضوء إلا فيما وجدت الريح أو سمعت الصوت. حدثنا أبو نعيم، أبو نعيم يا زنتدمو، حدثنا ابن عيينة، ابن عيينة يا زنتدمو، عن الزهري، أبن دي سامو دغ مالا الزهري، عن عباد بن تميم، أبن دي سامو دغ عباد دان تميم، عن عمه، يا كربو دغ دان uwan babansa. Kala ya ce, shukiya ila Nabi sallallahu alaihi wasallama, an wato yi tambaya wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wato an yi tambaya. Shukiya wannan kai ƙara ne, to amma abin da za ka fassara shi an yi tambaya, saboda shi shakawa kamar wani ya zalunci wani. To ai kaga ba abun ba haka ba ne, ba wanda ya zalunci wani ba. Yawwa, to saboda haka sai ka fassara shi da me kan ƙara.
A tambaya kai, an yi tambaya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan mutumin da arrajul mutum ne shay'an, sai ya ji wani abu kamar ya fito masa yana cikin sallah. Ma'ana ya ji wani abu kamar wajen duburarsa wani abu ya fito. To a kale ce shi ne ko? Yawwa, aya qata'u salata. To manzo Allah, idan mutum ya ji haka kawai ma ya yanke sallar ya je ya sake alwala ko me ya kamata yayi? Kala, sai manzo Allah ya ce la, a'a, dan ka ji motsi a duburarka kada ya sa ka bar sallarka, hatta yasma'a sautan, sai shi idan wannan mai jin motsin ya ji murya ta fitar rihi, aw ya ji da rihan, ko kuma ya zama ya ji wari na fitar rihi. To a nan ne zai san cewa eh lalle alwalarsa ta warware ne. Wa qala ibn abi Hafs, ibn abi Hafsa ya ce an Zuhri, abin da ya samu daga malam Zuhri, la wudu'a, babu yin alwala, illa fi ma wajadta riha aw sami'ta sauta, sai idan ka ji wari ko kuma wato ka ji ƙara ta rihi. To wannan shi, amma dan wani motsi, shaidan zai iya yi maka haka dan ya sa maka wasu wasi. Kuma idan mutum yana da wata rashin lafiya ma za ta iya yi masa wannan motsin wajen duburarsa.
To akramakallah, ko da kulle ko da cikin mutum yana kulle da nan ko yawan kuka ba wani abu.
A ai ba sai dai kai tambaya akan wannan. Ina hanya, ina mahaɗar hanyar jirgi da ta mota. Wai tambaya yayi, nace sai dai yayi wannan tambayar separate, amma ba ta da alaka da wannan karatun. Yawwa, shi wannan karatun ana magana ne akan mutumin da zai ji motsi a duburarsa, ko kuma to da ya ji motsi a duburarsa shikenan ya yanke sallah ya je ya sake alwala. Manzo Allah ya ce a'a, kawai idan dai mutum ya ji wari na rihi ko kuma ya ji ƙara ta fitar rihi, to a nan ne alwalarsa ta warware. Wannan shine. Amin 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 amin. Mun gama wannan ɗaya. حدثنا أحمد بن المقدام العجلي حدثنا محمد بن عبد الرحمن الطفاوي حدثنا هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها أن قوما قالوا يا رسول الله إن قوما يأتوننا باللحم لا ندري أذكر اسم الله عليه أم لا، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم سموا الله عليه وكلوه. حدثنا أحمد بن المقدام، أحمد بن المقدام يا زن تدمو العجلي حدثنا محمد بن عبد الرحمن، محمد بن عبد الرحمن يا زن تدمو الطفاوي حدثنا هشام بن عروة، هشام بن عروة يا زن تدمو an abihi, abin da ya samo daga babansa, an Aisha, abin da shi ma baban nasa ya samo daga sayyidatina, abin da babansa ya samo daga sayyidatina Aisha, anna qauman, akwai wasu mutane, qalu, sun ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rasulullah, ya manzo Allah, inna qauman, wasu mutane, ya atuna na bilahmin, suna kawo mana nama, la nadari a zakaru smallahi alaihi amla, sun ambaci sunan Allah ko ba su ambata ba. Faƙalar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce sammullaha alaihi fakulu, ku ambaci sunan Allah a wajensa ku ci. To wannan wato akwai yalwata wa musulmai. Kaga a nan da zaka je wani gari kana bako, ba za ka ce sai ka abin nan ka je muna karatu, muna karatu. Ina Zakiru, je ka ji me yake cewa. Ina ne muka tsaya, Malam Abdulkadir?
Na'am. Ana magana akan idan aka zo da na ana zuwa musu da nama daga wani gari.
Na'am. Wannan wato akwai yalwatawa al'umma da kuma sauƙaƙa mata. Domin abin da ya sa yanzu idan kai tafiya ka je Ingila ko ka je Amerika, Kana buƙatar abinci, idan kake da wani lokacin da za ka ce sai ka yi tambaya an ambaci sunan Allah ko ba ambaci sunan Allah ba. Idan kana jin yunwa, me a gabanka? Kawai ka ci abinci. Saboda haka in ka samu irin wannan, ambaci sunan Allah ka ci. Banda wannan, musulunci ya yi mana bayani. Walid, je ka gami yake jiya. Musulunci ya yi mana bayani na abin da za mu ci da abin da ba za mu ci ba. Idan ba Yahude ya yi yanka, to za mu ci yankan ba Yahude. Idan ba Nasare ya yi yanka, za mu ci yankan ba Nasare. Amma idan ba Maguje ya yi yanka, ba za mu ci ba. Abin da ya sa, saboda musulunci babu abin da yake so ille a samu zaman lafiya tsakanin mutanen da ke zaune bisa bayan ƙasa. Maganar ta fito? A samu zaman lafiya tsakanin mutanen da suke zaune a bayan ƙasa, don babu abin da zai tawo tashin hankali irin mutum ka nuna cewa kana kyamar mu'amala da shi. Wannan zai kawo tashin hankali. Shi yasa kake ganin musulmi duk inda suka je a duniya ake mara balale da su, suke zaune lafiya, ake zaune lafiya da su. Musulunci bai taba ciya su yi kyamar mutane ba, musamman waɗanda suka fi yawa yau a duniya. Za ka ce in ka ɗauke musulmi, ka ɗauke Yahudawa, ka ɗauke Nasranawa, duk da yake dai wannan maganar ta wani ɓangare ba za ka ce eh ba, domin har yanzu musulmi adadinsu bai kai rabin waɗanda suke na mutanen duniya ba, ba a kai ba. Muna da yawa. To amma musulunci, abin da nake magana da waccan magana da na faɗa, in ka ɗauki mishau, duk inda ka je suna da yawa. In ka ɗauki Yahudawa, duk inda ka je suna da yawa. To maguzawa su ne kamar mutanen Indiya, mutanen ya sunanta, mutanen Asiya. To a nan ne maguzanci yake da ƙarfi da yawa. Amma munan maguzawanmu ai kawai rashin ƙoƙarinmu ne, wallahi tallahi rashin ƙoƙarinmu ne har yasa ake ganin ba maguje a Najeriya. To ba magujen Najeriya wani maƙiyin musulmi ne, mutumin da ya ɗauki malami abokin wasansa. Inda muna da sakin hannu tuni da mu musuluntar da su ba. Eh, wallahi akwai inda in ka je ka kai masa injin niƙa a ƙauyensu, wallahi sai su musulunta. Injin niƙa. Akwai waɗanda rijiyar burtsatse suke buƙata, sai su musulunta. Akwai waɗanda abin da suke so makarantar da 'ya'yan za su yi karatu, sai su musulunta. Ka rasa irin wannan sha'anin rayuwa tamu. Kamata yi musulmi mu tashi tsaye mu kula da addininmu, kuma kamata yi mu san cewa wannan zamanin duk abin da ba a sa kuɗi a cikinsa ba, ba zai yiwu ba. Duk harkar da ba kuɗi ba za a iya motsawa ba, kuma ba za ta yiwu a ce musulmi ya yadda yau Allah bai ba shi kuɗi ba. Ko zai iya yadda? Musulmi zai iya cewa a wannan lokacin Allah baka ba mu kuɗi ba? To amma ga aikin musulunci ƙarara, ga shi ƙarara. Wallahi akwai har yau ɗin nan waɗanda da ka sai masu waɗannan ababen za su musulunta, amma suna nan suna maguzancinsu saboda ba wanda ya je ya sai masu. Sai a tsaya kawai cikin gari, shikenan kawai, tun daga yawan jama'a nan a matsaran Juma'a da Idi da waye, shikenan kawai. Amma in ana maganar maguzawa na sosai na sosai, to a je Asiya, musamman kada addinin Buda ma ya ji. Na'am. Hatta mine ne? Wane ne malam Kadir? Na'am. Ai an hadisi na ɗaya ne ko na biyu? Ok, a na karanta wannan.
Na karanta na biyun ma, samullaha alaihi wa kulu. Bayani nake akan dai kawai yadda musulunci ya yalwata wa musulmi, cewa ba za ka ce wannan abun ban da tabbas an ambaci sunan Allah ko ba ambaci sunan Allah. Babu qaulillahi ta'ala wa idza ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilaiha. Wannan baban zai bayani akan faɗar Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce wa idza ra'aw tijaratan, idan kafirai suka ga, ko kuma idza ra'aw tijaratan, idan musulmi suka ga wato kayan kasuwanci sun zo, aw lahawan, ko kuma suka ji wani rigigim rigigim rigigim, wato kayan kiɗa, in faddu ilaiha, sai su fashe su tafi wajen wannan kayan kasuwancin ko kuma wannan kayan kiɗan. An salimin قال حدثني جابر رضي الله عنه قال بينما نحن نصلي مع النبي صلى الله عليه وسلم إذ أقبلت من الشام عير تحمل طعاما فالتفتوا إليها حتى ما بقي مع النبي صلى الله عليه وسلم إلا 12 رجلا، فنزلت وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا. حدثنا دلق دلق يا زنتدمو دان غنام. حدثنا زائدة زائدة تازن تدمو. An Hussein, an karɓo abin da suka samu daga Hussein, an Salim, abin da suka samu daga Salim. Kala ya ce haddasani Jabirin, Jabir ya zantar da mu. Kala ya ce bainama nahnu nusalli, wata rana ne dai muna sallah ma annabi sallallahu alaihi wasallam, tare da manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi. Iz aqbalat min ash-sham irun, sai wasu raƙuma suka zo daga Sham, tahmilu ta'aman, tana ɗauke da abinci. Faltafatu ilaiha, sai suka juya, ana fa cikin sallah, sai mutane suka juya duk suka bar manzon Allah yana tsaye yana sallah. Hatta ma baqiya ma annabi sallallahu alaihi wasallama illa 12 rajulan, har ranar juma'a, amma mutum 12 ne kawai suka tsaya tare da manzon Allah. Fa nazalat, sai wannan aya ta sauko, wa idza ra'aw tijaratan, idan suka kasuwanci, aw lahawan, ko kuma suka ji rugum rugum na sha'anin kiɗa, in faddu ilaiha, sai su watse su tafi. To wannan abin da nan ya kamata a ce mai la'akari da shi, sha'anin kasuwanci, wato bai kamata a ce musulmi su yi sassauci da shi ba. Saboda me? Saboda duk abin da yake na rayuwa ne, to ya kamata a samu musulmi a cikinsa. Babu mallam yubali min haisu kasabal mala. Wannan babin zai bayani akan wanda bai damu ba da kuɗin da zai samu, ta ina suka zo masa. حدثنا آدم حدثنا ابن أبي ذئب حدثنا سعيد المقبري عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يأتي على الناس زمان لا يبالي المرء ما أخذ منه، أمن الحلال أم من الحرام. حدثنا آدم، آدم يا زنتدمو. حدثنا ابن أبي ذئب، ابن أبي ذئب يا زنتدمو. حدثنا سعيد، سعيد يا زنتدمو المقبري عن أبي هريرة، يا كربو أبو هريرة الله قال masa yadda، عن النبي صلى الله عليه وسلم، يا karbo daga manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi. Qala, ya ce, ya ati alal nasu zamanin, zamani zai zo mutane, la yubalil mar'u, mutum ba zai kula ba, amin halalin, Abin da ya karɓa, ma akhadha, abin da ya karɓa na halal ne aw am min haram, ko kuma na haram ne. Ma'ana zamani zai zo mutane za su sa wa tara kuɗi gaba, ba wata maganar halal da haram, su dai kawai kuɗi su zo ko ta ina ne. To wannan maza Allah ya ce a zamanin sahabbai ba za su ga wannan ba, ba za su ji wannan ba, amma ana tafiya to Allah zai kawo zamanin. To ni ina san dai wannan zamanin in ba ma ciki to muna bakin gaba, amma ni na san nan kowa zai yi cewa ana cikin zamanin, ana cikin zamanin. Domin yanzu idan mutum ana tsantseni, ana tsantseni na yadda za ka samu kuɗi, to labaran da suke fitowa a kafofin yada labarai zai nuna mana abin an zo. A ce kuɗi ne na haramun mutum zai rinka iba har yarsa inda zai sa sai an sa su a slab, a slab, wasu kuɗin kuma a sa su a sili saboda yawansu. To ai kaga wannan ba a damu ba, mutum kawai abin da ke gabansa kuɗi su zo, nawa a'a su zo, me za ka yi da su a'a su zo. Wannan shine abin da Allah yake zargin wasu mutane da shi, wa tuhibbuna al-mala hubban jamman, kune wa kuɗi baƙin so. Wanne ne farin so? Farin so shine ina neman kuɗi dan kaza ne. Misali, ina neman kuɗi ne dan in rufa wa kaina asiri in kuma taimaki addini na. Ina neman kuɗi ne dan in taimakawa wanda yake gajiyayye saboda in samu ladar Allah. Kaga wannan mutum yana da manufa a cikin neman kuɗinsa. Amma masu wannan waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa tuhibbuna al-mala hubban jamman, waɗannan su kuɗin kawai ya zo, su hanyar ma da za a ce su taimaka wa wani, to su wannan hanya ba za su bi ta ba, ba za su saki fuskar da za a ce su yi kaza na kirki ba, ba za su ba da damar a ce su yi kaza dan Allah ba. A'a, su dai kawai kuɗi ta taruwa, miliyan 100, a ya zama miliyan 1000, ya zama biliyan 1, ya zama tiriliyan, ya zama tiriliyan kaza. To shi manzo Allah in ya faɗi magana to sai ta zo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa cewa ɗan adam in dai kuɗi ne, law kana libna adama wadiyan min az-zahabi labtaga saniyan. Da za a ce misalin kamar masallacin nan suto ne, a ce an cika shi dankam da dala Amerika, a ce wane ka ce namu, a ce wannan suto ne ga nan duk dalar Amerika taka ce. To da ya yi calculate sai ce kash, kaga da suto biyu ne. Haka zai ce shi kaga da suto biyu ne, to da shi ne mutum zai samu ya dan yalwata. In aka bashi aka ce to an baka suto biyu, in yi calculation zan yi kaza, zan yi kaza, zan ce kai wallahi da dai suto uku ne da shi ne zan fi yalwa. Manzo Allah ya ce to duk abin da za a ba dan adam ba abin da zai toshi bakin sai dai ƙasar kabari, sai dai ya ji kawai ya mutu kana zai daina buri. To saboda haka kasuwanci yana da kima wajen musulunci, amma abin da musulunci yake baiwa 'yan kasuwa shawara shine ka nemi dukiya kana da manufa a cikin neman, kuma ka rinka zartar da manufar. Menene manufa? Ka rufa wa kanka asiri duniya, ka rufa wa kanka asiri lahira. Domin wanda Allah ya ba dukiya in bai shiga aljanna ba wallahi shi yaki. To ai sai di Usman abin da yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah yana taba kuɗin da annabi sai di Usman ya kawo, ya ce Usman ba abin da zai cuci Usman daga nan har tashin kiyama. Duk abin da Usman yayi Allah ba zai fushi da shi ba. Ka gani? Wannan ita ce manufar da ta sa musulunci ya ce a nemi kuɗi, kuma bai yi wa kuɗi iyaka ba. A'a, ba a ce ga iya abin da musulmi zai samu ba. In za ka samu sama da gashi malala gashin tinkiya to tara, musulunci ya yarda. To amma wannan hadisi yana nuna cewa tashin kiyama wato in ta kusanto to za a shiga hali irin wanda muka shiga. Kuma wallahi ba za ka tausaya ba sai ka san irin yadda ake mu'amala a ofisoshi.
Tausayin ya kai, saboda yanzu kusan a ce maganar mutunci an aje ta gefe, imani aka so ma ajewa, sannan aka zo aka aje mutunci, kawai ma sha ake. Manzo Allah yana cewa idza ra'aita shuhhan muta'an wa ijaba kulli dhi ra'ayin bi ra'ayihi, to fa alayka bi khuwaisati nafsika. Ku ba shehi littafi. Idan aka samu mutane irin wannan zamanin, to ba shi mana tunda an samu, to idan mutane suka samu kansu a irin wannan zamanin, shuhan muta'an, menene shuhan muta'an? Wato mutum duk inda kuɗinsa za su ƙi tafiya, to ya fi sannan ko da lada ne. Maganin ta fito? Da kuma ijabu kulli zai ra'ayin bi ra'ayi, kowa kamar yadda kake faɗa Malam Abdulkadir, mutum a ce shi ra'ayinsa ne kawai, ba wani mai hankali in ba shi ba. To wannan da alamomi ne na tashin kiyama. Allah ya mar jagora. Amin amin. To ya ce ya ati alan nasu zamanin, bai zo ba, zamani zai zo mutane, la yubalil mar'u, mutum ba zai kula ba, ma akhadha minhu, abinda ya karɓi kuɗi a kansa, amin halalin am haramin, shin akan halal aka bashi kuɗin nan ko akan haram aka bashi, wannan ba ce gabansa ba, kawai dai kuɗi su zo. To kenan a nan me ake so? So ake idan mutum zai karɓi kuɗi, me yasa zai karɓe su, me yayi, ko me ake so yayi, halal ne ko haram ne? Wallahi akwai wani abun ban mamaki, Malam Abdulkadir. Wata shekara muka je Ingila da ni da wani yaron halifa, sai na ga wani mahaukaci yana sintiri tsakanin wasu kantuna haka na bakin titi. Sai na ce da shi abokin tafiyar, kaga bawan Allah nan kila yunwa yake ji. Sai na zaro fan ɗaya, sai na nuna masa haka. Wallahi ya kai minti 2 zuwa 3 kallo na yake, ina kallonsa, bai karɓa ba. Na mayar da ita aljihu, na ce me yake faruwa? Ci haba an karɓa kalla, ai nan ba kamar garin ku ba ne. Shi wannan an yi training ɗinsa cewa kuɗi ya je ya nemi abinsa, dan mai wani mutum zai zo ya bashi kuɗi? An yi training ɗinsa ya haukace, amma wannan training ɗin yana nan a ƙwalwarsa. Dan mai wannan zai ban kuɗi, mene masa? Wannan zai karɓi kuɗi na haramun? In ba dan su gwari ne ba komai nama. Shi bature gwari ne, anne ne, komai nama ne, amma dai zai yi tsantseni, ko da alade yake sayarwa to zai yi tsantseni, kuɗin aladen zai karɓa. Allah ya mana jagora. Babu tijarati fil barri wa ghairihi. Wannan zai bayani akan kasuwanci na tudu, saboda abin da ya sa malamai masu sharhin shi hadisin suka ce wannan zairar a gaskiya ba ita ya kamata a sa ba, ra ya kamata a sa. Eh, saboda ya dace da barru da bahru. Yawwa, tijaratul fil barri wal bahri. Wasu suka ce a in aka bar shi ma bazzu din shikenan kayan amfani, shikenan cinikin kayan amfani, amma dai barri ya fi kyau. Wa qawlihi azza wa jalla, da kun faɗar da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah. Zai magana akan faɗar Allah da yake cewa su sahabban annabi mazaje ne, tijaratun kasuwanci, wala bai'un ko saye da sayarwa, la tulhihim ba ta shagaltar da su an zikirillahi gabarin tunawa da Allah. Wannan magana ba ta shagaltar da su gabarin tunawa da Allah akan mu'amalar da suke yi, akan cinikin da suke yi, akan kuma idan suna cinikin Allah yana buƙatar lokacinsu, to za su bari su je su ba Allah lokacinsu, kamar lokacin sallah ko lokacin ziyara ko dai ko dai ko dai. To zai bayani akan wannan. Wa qala Qatada, Qatada ya ce kana alqawm, mutane sun kasance yatabaya'una, suna ciniki, wa yattajiruna, suna kasuwanci, lakinnahum, sai dai su, Idza nabahum haqqun min huquqillahi lam tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah. Idan wani abu ya zo masu, wato na haƙƙi daga haƙoƙin Allah, to wannan kasuwancin ba zai shagaltar da su ba, wala bai'un ko kuma saye da sayarwa, an zikirin lahi, gabarin tunawa da Allah da neman abin da Allah ke so a yi, a bari a je a yi, hatta yu'adduhu ila Allah, har sai sun ba da wannan abin ga Allah. Ma'ana lokaci ne Allah yake buƙata a rufe kanti a je a yi sallah, ko kuma a wannan haƙƙi ne na wanda za a yi saye a wajensa ko za a sayar masa, ko kuma a'a wannan haƙƙi ne na ina da dukiya Allah ya ɗora man kaza, to duka sai sun yi wannan. حدثنا أبو عاصم عن ابن جريج قال أخبرني عمرو بن دينار عن أبي المنهال قال كنت أتجر في الصرف فسألت زيد بن أرقم رضي الله عنه فقال قال النبي صلى الله عليه وسلم، نفس الحديث نفس الحرف. وحدثني الفضل بن يعقوب حدثنا الحجاج ابن محمد قال ابن جريج أخبرني عمرو بن دينار وعامر بن مصعب أنهما سمعا أبا المنهال يقول سألت البراء بن عازب وزيد بن أرقم عن الصرف فقال كنا تاجرين على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم فسألنا رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الصرف فقال إن كان يدا بيد فلا بأس وإن كان نساء فلا يصلح. حدثنا أبو عاصم، أبو عاصم يا زنتدمو، عن ابن جريج، أبن يسامو ابن جريج قال يشي أخبرني عمرو بن دينار، عمرو بن دينار يا شيء دامنا، عن أبي المنهال، أبن يسامو دغ أبي المنهال قال يشي كنت أتجر، na kasance ina kasuwanci fi sarf, a cikin canji. Fasaltu Zaid ibn Arqam, sai na tambaye Zaid dan Arqam, Allah ya kara masa yadda. Fa qala, sai ya ce qala annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisin da zai gaya mana nafsul hadis ko nafsul harf. Wa haddathani Fadl, Fadl ya zantar da mu dan Yaqub, haddathana al-Hajjaj, Hajjaj ya zantar da mu dan Muhammad. Qala Ibn Jurayj, Ibn Jurayj ya ce akhbarani Amr ibn Dinar, Amr dan Dinar ya zantar da ni, wa Amir ibn Mus'ab, da Amir dan Mus'ab, annahuma sami'a, sun ji Abal Minhal, Abal Minhal ya kula yana cewa sa'altul Bara'a, na tambayi Bara'u dan Azib, wa Zaid ibn Arqam, da Zaid dan Arqam, an sarfi, akan sha'anin ciniki na canji, mutumin da yake aikin canji. Faƙala, sai suka ce da ni kunna tajirai ne, mun kasance 'yan kasuwa guda biyu, ala ahadi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Fasalna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai muka tambaye manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi, an sarfi, akan sha'anin mai hukuncin canji. Faƙala, sai manzo Allah ce in kana yadan biyadin, idan hannu da hannu ne, karɓi kawo, to in haka ne shikenan babu matsala. Wa in kana nasa'an, in kuma za a ce a to je ka ka dawo, ko kuma sai nan da awa 2, ko kuma gobe ka zo ka karɓa, fala yasluhu, bai inganta ba. To a nan maganar canji shine ka ba da nairar Najeriya a baka dalar Amerika ko saifa ta Faransa ko kuma kuɗin Saudiya, akan wannan ake magana. To idan canjin an zo ga dalar ka tana an yi nawa ne, nawa ne dala ɗaya kudinta kaza ne, to ina son dala kaza, to shi kenan ya kama kaza kenan, to ka tusa kuɗin ka kai, shi kuma ya tusa nasa, kana miƙa ya miƙo maka, ka miƙa a miƙo, to wannan babu komai. Amma je ka dawo, to akwai matsaloli biyu da za su iya faruwa. Matsalar farko, za a iya samun tashin farashi, kaga ba a san yadda za a warware shi ba. Ka je sai gobe ka dawo, kafin ka dawo goben nan dalar ta faɗi ko ta hau sama, a ina za a ɗora asarar?
Kaga ba a sani ba. Ko kuma a'a, shi kenan ka bayar an baka, ba rubutu aka yi ba, shi wanda ka ba ya mutu, ko shi wanda aka ba zai karɓa ya mutu, babu matsala. To amma ka bayar an baka, shi kenan an gama. To saboda haka magana canji, to ille dai kawai akwai wata ka'ida ta canji, ba kuwa canji ba, mu'amalar kuɗi. Duk inda za a yi mu'amalar kuɗi, to ka tabbatar da cewa ka tsaya ka tusa. Wannan mutane da yawa ba su gane wannan hikimar ba. Akwai wani abu da ake yi a banki a yau. In ka je banki ka lura da kyau, in za a baka kuɗi a banki sai an baka leda, ga kuɗi daban ga leda, sai a haɗa a baka su biyu. Ka san me yasa? Abin da yasa, idan aka baka so a cikin leda, ta yiwu in ka tafi su zama ba su cika ba. Kuma a ƙa'ida ta banki, musulunci ya yarda da wannan ƙa'idar, inda aka baka kuɗi ka tsaya ka tusa su, idan ka tafi to kai ka kwana ciki. Yawwa, wannan abin nan ɗin shi da kyau, yana da matuƙar muhimmanci. Saboda wannan yanzu akwai wani system da su masu aikin banki sun gane mutanenmu manya ba su da lokacin da za su tsaya su tusa kuɗi, da an ba su kawai sai su sa aljihu sai su tafi. To an ɗan zari biyu ko uku. To ba ƙauyanci ba ne ka tsaya ka tusa a gaban kanta. Na'am. To sai wanne? Haddath, eh? Wannan ya ƙare wannan babin ko? Na'am na'am, malam yawwa, eh, malam bas, ina jin ka.
Sababbin kuɗi.
Na'am.
Mutum ya ba da ₦1,200 A ba shi dubu sababbi, ya matsayin wannan?
Na'am. Sunansa wuta balbal. Ah, to dan Allah, yanzu sabuwar naira me za ta yi wacce tsohuwar naira ba za ta yi ba? To sunansa wuta balbal, baya halitta. Eh, to sai dai malam Abbas ka sama masa, ni dai wuta balbal. To shikenan, an aikata ba daidai ba, an aikata haramun. A tuba, mai yi ya tuba wa Allah. Na'am. A'a, shi irin wannan mu'amalar da kai da shi duk za ku iya samun laifi. Abin da ya sa sai dai laifinsa ya fi naka yawa, saboda kullum idan musulunci aka ce ga matsala nan, ga matsala nan, to sai an samu waye yake ɗauke da nauyin matsalar. Kamar misalin da na bayar ɗazun, kana da fayil a ma'aikata, fayil ɗin nan ya fito sai ka ba da wani abu. To shari'a ta ce ka ba da ka karɓi haƙƙinka, wanda ka ba ya karɓa shi ya cuta balbal, kai baka da laifi saboda ka karɓi haƙƙinka lalle ilalla ne, amma shi da ya ce ba zai baka haƙƙinka ba, to shi ke da laifi. To a nan kaga idan aka ce kana son sababbin kuɗaɗe ko kana son ƙananan kuɗaɗe saboda ka samu sauƙin mu'amala da su, to idan aka ce sai ka saya, kai kuma kana buƙatar su, za ka iya saye. In ma kana da laifi, to laifin mai sayarwa sai ya ninka naka sau 9 bisa 10. Sannan kuma a kwacancana laifin a zuba wa ma'aikatan banki. Duk wanda yake da ruwa wajen riƙe sababbin kuɗaɗe kusa da sallah, to sai Allah ya bashi rabansa na zunubi. Kai, kuɗin matso zakir, kuɗin matso ne, matso nan zakir. Alai sani, ya dai alai sani, ko baka yi sahur ba ne yau? Zakiru matso. Alai mai suna malam dan matso. Zakiru matso mana. Alai sani ne ai. Eh, shai lokaci.
Lokacin da aka riƙe naira ba kuɗi.
Lokacin canjin kuɗin nan suka rinka wahala.
Eh. A'a, to ai wannan ai harka ce ta siyasa, ai an sani. Halar aka aikata ko haram, shi kake so ka ji?
Idan za a baka cash ka tura 10,000, amma kuma 9,000 za a baka.
Shi nake gaya maka, ai kullum musulunci in aka ce irin wannan, kai in buƙata ce ta sa kai abin, baka da laifi. Shi wanda ya riƙe abin shi ke da laifi. Eh.
Akan ƙwallo akan zancen canjin dala.
Na'am.
Yadin da yadin.
Na'am.
Nufi baka dalar za ka ce za ka je banki ka tura masa, shi kuma ne yayi.
Ya yi kyau. Wato a yau Allah ya kawo mu zamanin ilimi. Ya halatta a ce ka ba da naira a baka dala ka tura. To amma abin da shari'a take so, a samu abu biyu. Na farko, kai a san kana da kuɗin, a daina shakku kana da kuɗin. Na biyu, ka yi attempting ɗin tura kuɗin a lokacin. Idan network ne ya kiya, kaga ga an san kana da kuɗin kuma network ne, to wannan za a iya rangwame a ce an ba da yadan biyadin. Saboda abin da ya sa shi network, shi abin da ya shafi harka ta ilimi ba ta ƙarya, kwamfuta ba ta ƙarya. Duk wata na'urar da a ilimi ne ya haɗa ta, to ba ta ƙarya, sai dai a sa mata ƙarya. To saboda haka wannan za a iya rangwame ka ce zan turo maka, amma ya kamata a ce an yi attempting ɗin turawa a gabansa. Idan ya kiya, network ne, sai a ce to a bari bayan minti 5 zan turo.
Kuma Allah ya sa sun shiga shi ke.
In sun shiga shi kenan, haka aka fi so, yadan biyadin kenan. Eh.
Akwai na bidin Akwai na bidin da aka sha yin
Eh? Gini? Ok.
Kai ne za ka zo nan ka tafi ka zuba su, wani kuma a can Dubai ya ɗebe su, nan kuma a naira.
Wannan duka kamar yadda na faɗa, ita na'ura in dai harka ta ilimi ce, to ba ta ƙarya, sai dai a sa mata ƙarya. Ai kaga wannan mu'amala ba Najeriya kawai ake yin ta ba, ana yin ta duniya gaba ɗaya. Saboda me? Saboda harka ce ta ilimi da ilimi ya zo da ita. To kuma ita na'ura ba ta ƙarya, sai dai a sa mata ƙarya. Saboda haka wannan ya halatta shi.
Ai rigimar da take a kan kallahu, mutane suna yin wannan ne saboda samun ita wannan dalar da zama da value ɗin tunda ya fi naira, su samu kuɗi da ita.
A'a, to amma wannan ai shi Eh?
Ba mahalli business Ba makasudin su business za su sai kaya ba. A mutum ne yake son ya fidda dalar ta zama tana hannunsa, ya samu kuɗi da ita, kuma a nan ya samu naira, ya ɗora wa bankin ƙasa nauyi da wahala da cike wannan gurbi, kuma a can ya samu dala mai yawa, kuma ya kuɗin sun yi.
Ta ai wannan shi wata magana ce daban. Abin da ya sa magana ce daban, kaga wannan ya shafi sai idan ɓangaren tattalin arziki na ƙasa ya ankara da wannan, ya bi matakai na yadda ake yin haka, sannan ya sa ya datsa yin haka. Amma dai yanzu a ƙa'ida ta economic, to ba za a haramta shi ba. Amma idan masu kula da tattalin arzikin ƙasa suka bi sawun abin, suka ga akwai wata kitimirmira a ƙasa, janu tabbas sun same ta, to sai su sa yadda za su datsa abin. Amma a ƙa'ida ta economic da aka tsara ake yin mu'amalar, to ba za a ce a haramta wannan abin ba. Shi ya gane?
Sun yi hakan.
Eh?
Sun yi hakan. Sun datse.
To.
Sun bi ɗin sun ga
To ka gani, ka gani, ka gani, ka gani, ka gani. Ai saboda ka'ida ita ta ilimi ba a so a yi a kwance mata ɗamara. Yawwa, kuma shi inda ya cuta ce, ai ba ta dawwama, ba ta dawwama. Eh, ƙarfe nawa ne? Kada mu to Malam Abdulkadir, babu tambaya ko? To bismillah.
Tambaya ta farko yake cewa da Allah malam ya ƙara jan hankali ga masu itikafi a wajen yanayin sahur.
Na'am.
Ana yin assalatu amma su suna cin abinci.
A'a, ba 'yan itikafi ba kawai, a dai magana akan sahur. Eh, shi ne ni kuma gyara nake masa. Ba wai akan 'yan itikafi, magana ce akan sahur. Sahur, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyad min al khaytil aswadi min al fajr. Dare azumi wata ɗaya aka ce ku yi, amma an maku rangwame, an ba ku kyautar dare ku ci ku sha har sai haske magazgasci na alfijir ya fito, to kana ku daina ci ku daina sha. A nan na ba da wani misali kwanakin baya. Malamai suka ce idan ka je wani gari kana baƙo, sai aka kawo maka abinci da asuba, kana cin abincin, kai baka san ladanin masallatan ba, sai kana cin abinci sai ka ji an soma kiran sallah. Malamai suka ce yan itikafi ba, duk ma wanda zai yi sahur ya tabbatar da cewa ya yi sahur kafin a ce a soma kiran sallah.
Sai tambaya ta biyu.
Na'am.
Nan ma dai a ɗan yi bayani a kula da su, saboda wani lokacin suna matsuwa da banɗakai kuma su je su tara an kulle.
Na'am, Zakiru, da ka dan zauna a gama da Allah, zauna a gama, ya haƙuri da Allah Zakiru. Na'am.
Saboda haka wannan yakan kawo musu matsala har ma.
Wanne abu Zakiru ne ya ɗauki hankali na? Mene ne? Kulla ban ɗaki. Eh.
Saboda haka nan ma suna da ƙorafi, har ma takan kai waɗansu su dinga boli a harabar masallaci.
In ta ai wannan ni abin da na sani, wanda yake kula da itikafi ɗin nan, Malam Saminu da shi da Malam Nura, ai suna da wakilai a nan, ko an kasa unguwa unguwa ce ai a nan. Saboda kowace unguwa akwai shugabanta. Saboda haka su ga ladanin masallaci, in sun ga ma Nura shine zai warware musu wannan matsalar. Na'am, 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 to na'am, na'am. A'a, zakar da kai, zakar da kai ana so a fitar da zakar kono ranar sallah idan aka yi sallar asuba kafin a tafi masallacin idi. Wannan shine abin da ake so a yi, amma malamai sun ce a iya fitar da ita kafin kwana ɗaya ko kwana biyu. Na'am, na'am, na'am. To.
Na ɗaya, ya mahangar karan adashi yake a musulunci?
Adashe?
Karan adashi, karan adashi.
Mene ne karan?
Misali yanzu aka gama adashi, sai a ce ɗaukan farko ta mai adashi.
Na'am.
Wanda ya tara kuɗi.
A'a, ai shi sha'anin adashe wani abu ne, yarjejeniya ce tsakanin masu yin adashe. Su za su yarjejeniya. To tun da ko yarjejeniya ce tsakaninsu, babu komai akan wannan. Amma ba za a ce wai mai ajiya shine zai so ma ɗauka ba. Wannan ba na so ana wannan yarjejeniya a adashen Bahaushe. Yawwa. Na'am.
Ƙarfin da kai.
Na'am.
Mai yiwuwa kana da ɗan uwa, shi ɗan uwa yana ƙaramin ƙarfi, kuma ɗaya uba ɗaya kuke, amma kowa da gonarsa, kowa da iyalinsa.
Na'am.
Za ka iya cirewa ku da kanka ka bashi ka ce ya nasa?
Ban fahimta ba.
Kai yayansa ne.
Na'am.
Uwa ɗaya uba ɗaya.
Na'am.
Amma kowa da gonarsa, kowa da matansa da iyalinsa.
Kake son ka taimaka masa.
Kai ka fi shi ƙarfi, ka
To sai ka ƙirga adadin 'ya'yansa da matansa da waɗanda suke ƙarƙashin shi, sai ka ce wane ga zakar kono nan ka baiwa mabukatan unguwarku, ko kuma na fitar maka da zakar kono, na fitar maka da zakar kono, shikenan duk yayi.
Daga cikin wanda ka cire na iyalinka nake nufi.
Ba haka yake nufi.
Yawwa.
To ya yake nufi?
Nasa shi in ya cire sai ya ba ɗan uwansa.
Yana yiwuwa wai.
Shi kuma ɗan uwan nasa ba shi da iko.
To na fahimta. Malam Abdulkadir, ka ji tambaya ko? Mutum ne yake da ɗan uwansa mara ƙarfi, to shi in ya fitar da zakar konansa zai iya ba ɗan uwan nasa shi ma ya fitar da ita? Eh, a iya yin haka, ka iya yin haka.
Kamar misalin yanzu aka baka zakkar kono, sai ka ba wannan, shi ma wannan ya ba wannan, wannan ya ba wannan, wannan ko zagaya mutum nawa za ta yi, duk zakkar kono ce ta yi. Amin, amin, amin. To, bawan Allah, na'am, na'am. Ma yau, na'am, na'am. To ni abin da nake so, wannan makarantar tana da ƙa'ida. Munan ba muna warware maganar wani malami ba ne. A'a, abin da dai mutum ya yi tambaya, abin da na sani shi zan gaya masa. Ni abin da na sani shine ana dakatar da cin abinci ne da shan abin sha da sha'awa idan aka samu tabbacin alfijir ya keto. Duk mutumin da ya kuskure ya ci alfijir ya keto, ittifaƙan bai da azumi, zai kama baki, zai rama wannan azumin. Idan da gangan ne sai ya yi kafara. Amma abin da na taɓa samu, wanda kwanaki mun yi karatunsa a nan, cewa idan kana cin abinci aka tada sallah, ka iya bari sai ka gama cin abincinka, amma ba maganar azumi ba. Kuma misalin da na kawo na cewa idan mutum yana bakunta, yanzu kawai misalin wanda yake sallah, duk makwautanmu nan sun san tsarin ladananmu, da an ji wani ya yi kiran sallah za a ce a salatu ne. To kuma koma ya ne, abin da ittifaƙin duniya ya tsaya a kansa shine as-salatu khairun minan naumi, ana yin ta a ƙarshe ne, kuma ita ke hana mutane cin abinci. Kamar yadda muka karanta a farkon baban nan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku ci abinci ku sha, kada kiran sallar Bilalu ya hana ku ci da sha, sai idan Abdullahi ibn Ummi Maktum ya yi kiran sallah. To wannan shine. Saboda haka in ka ce wani malami ya faɗa, to ni karatu na bai kai can ba, ni da iya inda karatu na ya tsaya na faɗa. Na'am, to malam kai ne da
Magana da kai akan
akan me?
Akan kuɗi a ajiye kuɗi a banki.
Na'am.
To akwai wani bawan Allah ya rasu. Bayan ya rasu ya ce kuɗin nan, irin ribar da banki take ba, kuɗin da banki take badawa. In an bani kuɗin nan Allah ya isa biya ni. Sai ai aka zo za a raba gado. Sai ai suka ce gaba ɗaya kuɗin nan karanci gaba ɗaya kuɗin gaba ɗaya da kuɗin da ake ba da da kuɗin da ya ajiye gaba ɗaya tarkata ba su raba gado. Ya wannan lissafi yake malam?
Dan Allah ma yau malam.
Wai ma'ana kuɗi ya ajiye a banki, sai aka yi ƙarin ruwa. To da ransa sai ya ce wannan ƙarin ruwan baya so. To bayan ya rasu kuma masu gado suka ce su ba ruwansu, a ba su wannan gaba ɗaya. Shi ne yake tambaya kan wannan abu.
To ai shi ina ruwansa, shi ba abin da ya shafe su, su da suka ci su za a yi wa tambayar me kuka ci. Ai abin a fili yake. Ai alhalalu bayyana wal haram bayyana. Ai abin da ai na yi bayani ɗazun akan cewa kuɗi wasu suna bari, sai aka gano cewa in aka bari ana ƙara wa wani addini ƙarfi. Malamai suka ba da fatawar cewa a'a, ka karɓi wannan kuɗin ka yi wa jama'ar ka wani aiki, ka yi wa addinin ka wani aiki da shi, ko da dai baka samu lada ba, to baka ƙarfafi wani addini ba.
Allah ya saka.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.